Ye yan uwa abokanmu, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da wannan kafa tamu mai albarka ta Afirka TV 3 ta kirkiro shi, ake gabatar muku da shi a kowane mako da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye, don haka za ku iya kira, lambobin wayanmu za su kasance a buɗe domin ku kira ku ba da taku gudunmuwar. Sannan kamar yadda muke faɗi, za ku iya turo mana da saƙonni ta WhatsApp domin mu karanta muku ga wanda suka kira layi ya musu tutsu, ma'ana kai wannan ba yaran yara ba ne ko ga wanda ya layi ya musu matsala, ma'ana suke ta kira sakamakon cewa muna da abokai da yawa daga ƙasashe da suke kira a cikin wannan shiri na mai albarka. Don haka layi yake zamanto cewa yana da me, yana da gosulo da yawa, mutane wannan ya kira daga Kamaru da Ghana daga ina duka, sai ya zamanto cewa abokaina kuna kira kuna dan samun matsala na wani ya riga ku shigowa. Kafin mu fara, za mu je mu saurari karatun Alkur'ani kamar kullum, kamar yadda muka saba, daga bakin babban malaminmu a Sheikh Muhammad Siddiq Manshawi. Don haka sai mu je mu dawo mu tattauna, ko in ce ku jima akan me za mu tattauna a cikin wannan shiri tare da ni da ku gabaki ɗaya. Don haka abokaina, mu tattara gabaki ɗaya mu je mu saurari karatun Alkur'ani daga gurin Malam Muhammad Siddiq Manshawi, sai mu dawo. Don haka sai mun dawo yan uwa. Masha Allah, masha Allah, kai yan uwa, mu da ƙoƙari, ko in ce da fatan kowa ya buɗe kunnuwansa ya saurari wannan karatu mai daɗi. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin rayuwa irin tasu, ya zama to idan mun mutu a ce ba mu mutu ba. Shine me, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake cewa me, idan mutum ya mutu abubuwa guda uku komai nashi ya tafi face saura abubuwa guda uku. Daga ciki akwai me, sadaka jariya. Sadaka jariya shine manya suna yi, mu ma yara muna yi. Kai wani abu ka ce ka bashi dan Allah, al'umma su dinga amfana da shi. Sai kuma me, ilmu yuntafa'u bihi, ilimi da ake amfanuwa da shi. Kaɗan daga ciki shine wannan karatu na Alkur'ani da muka saurara da wannan malami ya bari, ga shi ya mutu shekaru da yawa tun kafin a haife mu, amma still yanzu muna amfanuwa da shi kuma muna masa addu'a Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa ilimi mai albarka mai yawa mai yawa sosai da sosai. Kuma mu Allah ya ba mu ikon idan mun mutu mu bar wani abu da za a dinga tuna mu da shi. Abokaina, wannan dai shine mabuɗin kunnuwa kamar yadda na gaya muku cewa muka saurara a yau. Shirin abin da za mu tattauna a kai tare da ni da ku ba bakon shiri ba ne ba, ko in ce ba bakon maudu'i ba ne ba, maudu'i ne da ya shafe mu kowa da kowa a wannan zamani da muke ciki, a wannan rayuwa da muke ciki, a wannan nahiya da muke ciki. Mu yara abin ya fi shafa. Shine me, mun ta yin shimfiɗa a kansa, kin zuwan yara makaranta. Me ke jawo wannan? Mun sani dai ilimi shine gishirin rayuwar duniya, duniya nan ko me kai hamma da lahira. Domin a duniya idan kai ilimi kai amfani da shi, shine zai kai ka idan ka je lahira sai ya zamanto cewa mai ka samu sa'ada, ka samu rayuwa mai kyau a lahira wannan. So don haka wannan maudu'i ne mai girma, don haka muka ɗauke shi cewa lalle lalle ya kamata a ce mu faɗakar da al'umma, mu faɗakar da iyaye, mu tunatar da su da shugabanni da ma duk wanda nauyin ya sha ko in ce ya rataya a kansa, da ma malamai da kowa da kowa, me ya kamata a ce sun yi wurin me sun magance wannan matsala din. Ma'ana tunda me mun ce me shirinmu shine me shiri ne da yake me magana akan yara tun daga waɗanda aka haifa ɗan jinjiri har zuwa ga wanda suka kai shekara nawa, shekara 15, kuma wanda suka ɗan haura shekara 15 ɗin a wannan. Na haka da yan uwa, kamar yadda na faɗa, shirin nan yana da matuƙar muhimmanci gare mu, mu saurari abin da ko in ce gare mu ga kowa da kowa wurin ba ma yan uwan mu abokan mu shawara. Sannan iyaye, kamar yadda na faɗa, kuma kuna da dama ku kira a cikin wannan shiri din domin ku ba da shawarwari. Wata dama ce. Akwai yan uwanmu da suke Kamaru suna da matsaloli nasu daban, kamar yadda muka kawo analysis da aka yi na cewa dalilan ko adadin mutanen abokan mu yara da ba sa zuwa makaranta a sauran ƙasashe namu na Afirka, wanda ƙasa ko in ce nahiyar Afirka ita ce ta ko ina yawan me yara ƙanana, kamar yadda a lissafi yake nunawa. So don haka dai wannan matsala ce da take ci mana tuwo a ƙwarya. Me maganinta? Me ma matsalolin suke faruwa? Daga ina matsalolin suke ta zuwa? Mun ta faɗa matsalolin da asas ɗinsu, kamar yadda muka faɗa, matsaloli ne guda uku. Akwai matsala ta mu karan kanmu yara, akwai kuma matsala ta ɓangaren iyayenmu. Iyaye suna da matsaloli da yawa, mun ɗan faffaɗi wasu daga ciki. Shine mai akwai kuma matsala ta kuma su kansu malaman da ake zuwa ana koyan karatun a wurinsu, wanda a kanta muke wannan matsala ta malamai.
Mun fara kawowa cewa me matsalar malamai da suke sawa yaro baya son zuwa makaranta shine mai akwai takurawa yaro. Mun faɗa cewa ko in ce malaman tarbiyya suna ta bayani, Allah saka musu da alkhairi, a littattafai kala daban-daban. Tun muna ƙanana, tun muna kaza ake gaya mana cewa lalle shi karatu, lalle mutum kai in kana son asalin abu ka yi rayuwa ko in ce ka san abu shine mai sai ka amfana da abu, dole me sai ya zamanto kana da kwaɗayin wannan abun, kana da son wannan abun. Kwaɗayinsa da sansa da za ka yi shine mai zai jawo maka ka ji kana da shauƙi da bibiyar duk inda za ka ga ka nemo wannan abun ɗin. Shine mai wurin kuma wanda zai sama wannan shine mai wanda za ka je wurin shi shine mai malami. Yawa malami in ka je wurin shi ya zamanto yana takura ma, ko in ce ga musamman ga mu yara. Ya dama ko in ce akwai abu da ake faɗi cewa ko mai an gina zuciya akan san wanda yake kyautata mata da kuma kin wanda yake mai munana mata. To a yaro in ka munana masa ko kana munana wa yaro, to ya fi jin zafi, abin ya fi masa tasiri fiye da a ce ka munana wa babba. Domin yaro bai san in ka masa abu ka ce ya haƙuri ba, ya haƙura. Babba fa in ka masa laifi zaka ce da Allah wane ya haƙuri, kuskure ne, ya yafe maka. Amma yaro fa zai sa wannan abin ne a ransa. Ina tunawa akwai abubuwa da suka faru gare ni tun ina yaro ɗan ƙarami da shekaru ba su kai haka ba, amma har yanzu na kasa goge su, na kasa kai manta su. Kamar yadda wani ake cewa menene kiyayewar yaro in yana ƙarami me kamar me rubutu ne akan dutse ko kan na kashfil hajari. Hadda yaro lokaci yana dan ƙarami kamar rubutu ne akan dutse, don haka baya taba gogewa in dai ba an zo an goge shi da wani abu, sai an sha wahalar gaske. Amma hadda babba fa lokacin da yake wannan shine me kamar rubutu ne akan ruwa, kana yi yana gogewa. So don haka yaro yana riƙe abubuwa sosai. Ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yawwa, abokinmu Malam Faisal. Malam Faisal daga ina a Najeriya?
A Niger.
A Nijar, masha Allah. Najeriya ko Nijar? Ya salam, ya salam. Dan uwa aboki Malam Faisal ya kira amma kuma layi bai bashi dama ba. Kai muna godiya ƙwarai yan uwa da wannan kira da kuke yi. Kuma dai kamar ya ce daga Nijar. To gashi Nijar ko Najeriya. To amma dai Najeriya, wani mawaƙi ko wata waƙiya ce take cewa menene? Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar duka ɗai suke, ma'ana da Najeriya da Nijar duk ƙasa ce guda ɗaya. Mu haka muke ɗauka, kuma haka duk abokanmu suke ɗauka. Kai hatta ma a sunan ai a Najeriya ma muna da wata jiha da ake kira da me Niger. In ka duba rubutun ɗaya ne, wannan yana nuna alaƙa mai ƙarfi da muke tare da ita. So don haka dai dan uwa Malam Faisal, ko daga Najeriya kai ko daga Nijar kake, dukkanin mu dai duk ƙasa ɗaya ce. Yawa mu ba ruwanmu da wannan bambanci a ce wannan kaza ne wannan kaza. A'a, mu a matsayin mu na yara za mu yi aiki ne, ko in ce za mu yi mai hadafi ne na wurin mu ga mun taimaka ma ko mun kawo ci gaba ga wayannan ƙasashe ɗin. Akai ba ma iya su kaɗai ba, hatta ƙasashen mu nahiyar mu ta Afirka gabaki ɗaya an ban mu a baya da yawa a wasu abubuwa, amma mu fa mu ne yanzu ji wani al'umma ce da za mu taso lalle mu zamanto muna da hadafi mai girma. Abokai na kusa wannan a ranku, kar ku yadda a dinga ce muku ƙasa kaza kaza ce ƙasa. A'a, dukkanin mu 'yan Afirka ne. Wa'ancan duk da muke gani suna yin abubuwa ba su ɗauki rayuwar a cewa wai wani Afirka yake, wai wani a Ingila yake, wani a Canada, wani a America. A'a, duk sun ɗauki rayuwa kawai duk nahiya ce guda ɗaya. Da haka suna yi ne aiki, suna yin abubuwa ne domin nahiyarsu. To abokaina, kan mu kula da wannan mentality na mutane a ce mana ai ɗan Sudan ba ruwan shi da ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ba ruwan shi da, ba ruwan mu da wannan abun. A'a, mu ci gaban nahiyar mu muke so. Wannan ma wani abu ne. Ya za mu samu ci gaban nahiyar tamu shine ne dole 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 abokina mu dage mu dinga zuwa makaranta, kuma muna yin ƙoƙari mai gaske wurin mai yin abubuwa. Ga kira muna samu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya salam, ya salam. To gashi mun ƙara samun kira amma kuma layin ya ƙara katsewa. Muna godiya da yan uwa dai za ku iya kira dai kamar yadda muka faɗa cewa shirin yana zuwa muku ne kai tsaye, ma'ana live. Kuma akwatin talabijin ɗinku za ku iya kira, sannan za ku iya bibiyan mu ta shafukan sadarwa kamar yadda wasu yan uwa suke bibiya na kamar a Facebook da kuma YouTube da dai sauransu. Akwai yan uwanmu abokanmu da suke ƙasashe daban-daban, Allah sarki, wanda ba sa kallon mu da suna kallon yanzu suka daina, kamar ƙasar Saudiya, Libya da ma nan Sudan da sauran ƙasashe da sauransu. To dukkaninsu za ku iya bibiyan mu ta wannan, sannan kuma za ku iya kuna kalla ku kira waya domin ku ba da gudunmawarku kamar yadda kuka saba a koda yaushe. To abokaina, kamar da yadda nake faɗi shine me lalle lalle ya kamata mu zamanto mu a matsayin mu na yara mun dage mun dage. Sannan kai malami da muke magana akan ka, a ya haƙuri na ce kai malami, wannan kamar ba dan Abin na to malami, malam da kake, akwai hanyoyi da dama. Kana da wasu daga cikin malam, kai na ce malami, na ce malami, wani sai zata da shi nake. To wasu yawa akwai malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, da yawa wanda suke mai suna yin abubuwa da yawa wanda su yaro ma yana jin kunya a ce bai je makaranta ba saboda me? Tunanin wa'annan malaman. Me ya sawo, me ya jawo? Kuma kullum suna ƙoƙari su ga suna kwaikwayon irin wa'annan malaman. Me ya jawo musu wannan? Shine saboda me? Iya mu'amalar su da yara, iya karantarwa. Yaro har in an shigo, in period ana yin ta awa 1:30, sai kaga awa ɗayan ma da rabin ta huce ta waye, amma shi yaron ma bai ma san an wannan ba saboda me? Yana nishaɗi, yana kaza. Eh, mu yara dole ana buƙatar a kawo shi yasa me yan nursery, primary ake kawo musu a kayan wasa ma, ya tsana, abubuwa da sauran wanda za su ɗauke mana hankali. Mu dama a wannan lokacin mai marhala karatu ɗan kaɗan, wasa da yawa. A hankali a hankali muna canja, muna canja, saboda me? Ƙwaƙwalwa buɗewa take yi ko? Eh, suna faɗi malamai wai ƙwaƙwalwa, bambancin ƙwaƙwalwa da kuma me balan-balan ko suka ce wai akwai alaƙa. To ni dai ban ga alaƙa ba, dai dai wasu suna cewa wai alaƙa shine mai ita balan-balan ana hura ta tana buɗewa. To ita ma ƙwaƙwalwa haka, lokacin da ake sa mata abu, ake sa mata abu, to lokacin take ƙara buɗewa. Suka ce sai dai akwai bambanci guda ɗaya: balan-balan ka hura, ka hura, yara abokai a za a siyo mana balan-balan muna wasa, wataran muna hura sai ta fashe. To amma ƙwaƙwalwa fa ana hurawa, ana sa mata abu. Kai, hani alli wanda ya dage ya sanya wa kwakwalwarsa karatun Alkur'ani ya haddace. Kai, to wannan ya gama kwakwalwar shi, ƙarshen buɗewa kenan. Yauwa, littafin Allah Alƙur'ani a ce ka haddace shi kana ɗan ƙarami, ko ka haddace wani juzi'i daga cikin shi, to ai ka gama komai. Kullum kwakwalwar ka ƙara, sai ka kana ta samun basira, kana ta zuwa makaranta, komai ba a dukan ka ba a waye da sauransu, kaza kaza da sauransu. So malamai akwai wanda suke taimakawa wurin wannan, su ji yaro cewa me yana dagewa a makaranta, kai ba ma ya ma son a ce ma baya fashe makaranta. Amma me wata makaranta, wani kuma makarantar ma ba wa iya malamai, hatta society makarantar kansa, ita kanta makarantar kanta, saboda me? Yaro zai zo abubuwan da yake buƙata a matsayin shi na yaro, ko zai zo makarantar watakila ma har ya zo ya tashi ba malami ɗaya da ya shiga cikin aji. So kun ga me? Yau ya zo ba malami, ko kuma malami ɗaya ne ya shiga, an samu su yana da period guda biyu, uku, huɗu, amma ko ɗaya bai zo ba. Ya zo ya yi zaman banza, ya zo ya zaman cin gyaɗa, ya zo ya zaman ɓata kaya. To gobe in an sai tunanin gobe ma in ya zo wasan nan kawai zai wasan ma. Wani lokacin kuma aka ci sa'a a cikin ɗalibai akwai irin mugaye marasa ji wanda suke faɗa, su doke shi, su waye. Kamar yadda muka faɗa cewa akwai yara, matsala daga cikin matsalolin yara, akwai wanda yake dolo ne, bai san inda zai abota ba. To kun ga me? In aka sami irin makaranta wacce malaman su ba sa kulawa, ba sa kuma yin abin da ya kamata, ma'ana ba su ɗaukan aikin da suke a matsayin cewa wani ijtihadi ne suke yi, akwai lada, wata mai ake cewa menene, wata bishiya ce suke dasawa wacce za ta tofo ta yi yaɗo har su mutu su bari. Shine mai ilmin yin tafa bihi ɗin nan da Annabi ya ce, ilimi da mutum zai bari a dinga amfana da shi. Ilimin nan wani sai ya ce wai ilimin boko, tunda hadisi na Annabi ya ce ilimin tafi abi, ilimin kai addini, ba wai iya kaɗai ilimin addini ba. In ka koya wa mutum ilimi na boko, misali ga yara social studies, science, elementary science, waye, duk irin wannan maths, kaza kaza da sauransu, zai amfani da shi ne kuma ka sa masa hadafi, zai amfani da shi ne wurin ya amfana da al'umma. To duk wanda ya amfanar da wannan ilimin fa, kai fa Allah zai baka lada, kai ma kana da lada mai kwatankwacin wanda shi wanda Allah ta'ala zai bashi. So don haka dai malamai suna da akwai ɗan sakaci kaɗan daga gurin malamai na wurin mai takura ma yara, sai yaro ya ji kwata-kwata baya son zuwa makaranta saboda me? A makarantarsa akwai wani discipline master wanda yake mai baka ma yi laifi ba, daga an ɗan kawo masa ƙara ko wani ya ɗan yara akwai irin marasa ji wanda kawai baka yi abu sai je ce kayi abu, sai kai ka gurin discipline master, sai malamin nan ya zo ba bincike ba waye, ya ta duka ya ta waye. So yaron ana masa irin wannan, na farko dai kai zai tsane ka, kai da kake masa wannan abin zai tsane ka, zai zama to baya son kwata-kwata bai ƙarshe fa. Kuma wannan abin kamar yadda na faɗa cewa me zai tsaya masa ne a rai, har in ya girma sai ya dinga tunawa ka ai lokacin muna makaranta, muna primary, muna nursery, muna junior secondary, akwai wani malam wane, sai ka je yana faɗi yana bawa abokan shi labarin ka. To kaga ambace ka a matsayin ka na malami, yaro ya ambace ka da abu na kirki, ai ya fi daɗi ko ya dinga tuna ka da abu na kirki akan a ce ya dinga tuna ka abu na wani duka wanda watakila yes ba zalunci ba ne wani lokacin, tunda watakila yara suna laifi, sai dai kuma akwai abin da yake na Huce gona da iri. Yawwa, muna magana wannan ɓangaren boko kenan. A kuma ɓangaren allo shi ma malami ɗalibi ya tuna ka da matsayin cewa ka taimaka masa ya haddace Alkur'ani, ya yi rubutunsa, ka zo ka masa gyara, ka sa shi ya haddace, ka yi kaza, ka yi kaza, ya wani laifi wanda bai taka kara ya karya ba, ka ɗan yi masa bugu a shari'ance kamar da aka ce na ladabtarwa, kai ya wuce bulala 10 nan. Yawwa, alhamdulillah, ka wannan kuma ka samu wayewa, kana da wayewa ta me idan yaron nan ya yi laifi babba inda za ka tarbiyyantar da shi ya daina wannan abin shine mai ba tare da ka sa masa mari, ba tare da ka ɗaure shi, ba tare da ka kulle shi a ɗaki ba, ba tare da ka masa ba. A'a, a hankali a hankali a hankali shi zai gane wannan abin, kuma sai ya zama to ya gyara da kansa, ya gyara wannan laifin nashi. To don haka dai malamai suna da dauri mai girma, ko in ce suna da dauri mai ake cewa da Hausa, suna da gudunmuwa mai girma da suke bayarwa wurin mai yara su ji ba sa son zuwa makaranta. Za mu je mu saurari abu gashi ana sa mana Malika Ismail za ta karanta mana Alkur'ani daga ƙasar Benin. Don haka za mu je mu dawo, sai kuma mu ci gaba da tattaunawa da kuma kawo matsaloli da kuma me ya za mu magance wannan abubuwan ko shawarwarin da muke ci gaba da bayarwa. Sannan kamar na faɗa, yan uwa iyaye kuma za ku iya kira domin ku ba ma malamai shawarwari da kuma abubuwa da za mu amfana, duk dai mu gudu tare mu tsira tare. Don haka dai da ni da ku gaba ɗaya mu je mu saurari wannan karatun Alkur'ani.
Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allah shi kaɗai ne. Allahu samad. Allahu samad shine abun nufi da buƙata. Lam yalid wa lam yulad. Bai aiba kuma ba haife sa ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu mai kama da shi a cikin komai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabbi. Hannayen Abi Lahabi sun taɓe kuma shi ma ya halaka. Ma aguna an maluhu wa ma kasabi. Dukiyarsa da abin da ya mallaka ba su amfane sa da komai ba. Sai suna narin za ta labi har da matarsa mai ɗaukar bakin wuta. Fi jijiha hablum min masadi. A cikin wuyarta akwai wata sarƙa ta kaba.
Masha Allah, masha Allah. Yarwa Malama Malika daga ƙasar Benin, muna godiya ƙwarai da wannan karatu, ko in ce da wannan tarjama za mu ce ko da wannan tarjama kware kware tarjama da kake mana na surori guda biyu, kul suratul ahad ko kul huwallahu ahad da kuma tabbate da. Allah ya saka da alkhairi. Da fatan yan uwa abokanmu sun saurari wannan fassara kuma sun haddace. Wannan yana daga cikin hanyoyi da nake ta kullun yaba wa malamanmu na ƙasar Hausa. Allah ya saka musu da alkhairi. Da yawa daga cikin su kullum me kamar yadda muka faɗa, lokaci yana canjawa kuma al'umma tana canjawa, ma'ana ana samun wasu hanyoyi na daban wanda suke mai na ƙara ci gaba a harkar karantarwa. Allah saka da alkhairi. Wannan shi ya kamata a ce malamanmu suna bi, suna updating na abubuwa. Yawa ba kawai hanya da na taso kawai tun ƙarami tun ita na bi kawai, kawai sai na tafi makaranta allo, sai na tafi gargari, sai na tafi waye, zan yi karatun Alkur'ani, zan yi kaza, zan yi kaza. A'a, ya kamata a dan dinga canjawa, saboda me al'ummar da take can wancan lokacin ta sha bamban da mu wannan al'ummar tamu ta wannan lokacin. Yaran da suke wancan lokacin sun sha bamban da yaran mu na yanzu. Yanzu ko duniyar ma ai muna gani ta caccanja da yawa, ko ta caccanja da yawa. Kai hatta hasken rana yanzu ina ga ba irin na da ba ne ba. Yauwa, hatta irin yanayin zafi da yanayin sanyi da ake na ga duk ba irin na da ba ne ba. Duniyar ta canja. Kuma me muna da ka'ida cewa me za ta gayyara zaman annasu ta gayyaru. In zamani ya canja to al'umma ma canjawa take, canjawa na menene shakalin rayuwarta, amma ba wai kuma kawai su ɗauka cewa canji na addini. A'a, addini yana nan yanda yake, kuma shi musulmi yana karɓar kowane irin yanayi da ya zo masa na rayuwa, shine mai sai ya auna shi da irin wannan tafiyar ta yanda bai saba ma addininsa ba, sai ya yi modernizing na wannan abin, sai kuma kaga abin ana tafiya ana samun ci gaba. In ban manta ba da kamar yadda kowa ma'aruf abokai na yanzu wasu sun sani, da a makaranta allo zaka samu wani yayi shekara 20 amma bai haddace Alkur'ani ba. Kai har mamaki ake aka samu mutum ɗan shekara 10 sha wani abu ya haddace Alkur'ani a makarantar allo. Biki ake, taro ake, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza da sauransu, saboda mai hanyar daɗin da ake bi. Misali da kawai za a ce a makarantun ma da suke da kulawa sai a ce ana yin hadda ranaku guda biyu, shine mai ranar Laraba da ranar Lahadi, su ne ranakun hadda. Don haka sai ka ga yaro ya je ya rubuta rabin allo, rabin allon nan shi zai zo ya tabbiyawa, ya tabbiyawa, ya tabbiyawa.
Duk da ya fi zama a haka, to amma kuma me akwai yanayi yawa amfani da lokaci da ake cewa ko kuma ba ai ba ma dole ne mutum sai ya haddace Alkur'ani ba ko. So wasu makarantu ma sai ka samu yaro ya yi wata ɗaya ba ma ya haddace ba tare da ya yi rubutu ba. Ko da ya zo ya ba da hadda, in ya ce zai yi rubutun, malaman ba sa kulawa. Wani malam ma sai ya ce a hadda ba ta yi ba, sai a tarke yaro a ta kaza, sai ka ga yaro ya yi shekara da shekaru. Amma yanzu fa akwai hanyoyi da dama wanda yaro zai iya yin hadda a kullum, ya haddace rabin shafi ko aya 5 ko aya 10 ko shafi ko gwargwadon yanda aka sa yaron aka ɗora shi. System ne aiko shine mai kamar kwamfuta ce, ka sa ta a system za ta dinga yin kaza automatic. To haka yaro shi ma a yanzu, tunda kamar yadda muka faɗa, yaron an haife shi tamkar kwamfuta ce ka siyo ta sabuwa a matsayin ki na uwa ko uba ko wa ko mariki ko waye, kwamfuta ce a gaban ka sabuwa cap, jahili murakkab bai san komai ba. Kai za ka tsara shi a yanayin yadda kake so kai wannan yaron naka ya tafi. Ma'ana kai za ka yi updating nashi zuwa ga yanayin da kake so ya tafi ta kowane ɓangarorin rayuwa. Misali kwamfuta za ka samu wani ɓangaren ka sa mata application kaza, wani ɓangaren ka sa mata mai karatun Alkur'ani, wani ɓangaren fim, wani ɓangaren kaza, wani ɓangaren kaza. To haka shi ma ɗan adam, haka shi ma yaro yake. Ga iyaye wanda suke mai, akwai hanyoyi da yawa wanda ya kamata a ce iyaye su dinga ƙoƙarin bibiya, musamman wannan zamanin. Hanyoyin da muke na da ka a ba su, a modernizing nasu, a canja su ba tare da ƙarfi ba, kuma ta tunani. Yes, akwai mutane masu basira yau ko shine mai amfanin karantarwa kenan. Dan haka muke ta faɗi wannan kuma aikin waye? Aikin ku, okay, ku malamai zan ce ko aikin malamai ne, domin shi ya fi yawa saboda su ne dama suka ɗauke shi. Allah zan ce ya ɗora musu wannan haƙƙin ko Allah ya ɗora musu, domin wanda duk ya san wani abu, annabi ya ce balligu anni walau aya, ba wai sai ayar Qur'ani ba, kai balligu anni walau aya, hatta formula ta maths ka karantar shi ma balligu ne, karatu ne, ilimi ne, za a yi amfani da shi wurin me a yi a taimaki musulunci, wanda yanzu muna buƙatar ma wannan abin da yawa. Wanda ya yi maths ko ya yi chemistry ko ya yi waye kaza, da shi ne zai je karanta likitanci, a nuna mai yadda ake yin tiyata, yadda ake haɗa magani, yadda ake kaza, yadda ake kaza. So kun ga shi ma wani ilimi ne mai girma wanda al'umma tana buƙatar shi. So wannan da ya kamata, wannan yana daga cikin mai shawarwari da kuma mai hanyoyi da kullum nasihohi da muke bayarwa cewa lalle me ai modernizing na wa'annan abubuwan. Yara a yanzu duk yana daga cikin abubuwan da yake hana yara su je makaranta shine me idan makaranta ta zamanto cewa tana da tsari ne irin na da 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 ɗin nan can sosai sosai, kaga cewa yaro kawai sai ya dinga ganin in na je ma ba wani abin sabo, saboda ya riga already ya gani abubuwan duk da suke faruwa. Wataƙila wurin abokan shi, in irin yaro ne mai basira, mai hazaƙa sosai, mai kulawa da abokan shi, ya ga ya ake musu, ya ake musu, sai ga to shi makarantar su in ya je ma kwata kwata ai wani abu ne ake kawai ma wanda shi a ran shi sai ga kamar mara amfani ne. A misali a makarantu yanzu da yawa projector ake amfani da shi ko kuma screen ake amfani da shi ko waye, amma shi har gobe makarantar su allin nan dai shi za a zo a zauna, malami kafin ya gama rubutu ya ƙare, period ɗinsa tafi rabi, kafin yaran su kwafa sai ka ga bai fi saura minti 5 ba. To a wannan minti 5 ɗin shine zai samu waye bayani. To ya za a yaro ya fahimta a wannan? Kun ga akwai kaman wannan. Amma fa in ya zamanto cewa mai ga irin shi kuma wannan yaron watakila ya kalla a irin wasu fina-finai na irin can mutanen can, ya ga yadda ake yi tun ma kafin a zo, malami in ya zo kafin ya shiga aji, malami zai zo irin a gaggaisa da yara, ai kaza ai kaza, irin a caccafke irin yawa, saboda me wani abu ne da zaka jawo yaronka a jiki ko zaka jawo ɗalibinka a jiki, sai ya ji gaba ɗaya kwata-kwata ma baya ma son ma ka fita daga aji. Sai ya ga duk inda kake in ya hango ka daga nesa sai ya taho da gudu ya zo ya rungume ka ya waye, saboda me ya san wani mutum ne kai muhim, wani mutumi ne ko muhimmi a rayuwarsa. So amma fa ka shigo kawai aji ka zo, "Good morning sir, welcome to class 1A ko we are happy to see you." Kawai an gama, "Good morning, how are you?" Kawai shikenan, sit down. Yara sun zauna, ba wani murmushi a fuskarka, ba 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 ba, kawai ka ɗauki chalk, "Where is monitor? Monitor, a goge min allo." Kawai an goge allo, shikenan. Ka ɗauki ina ɗan allonka ka zo da shi, kuma dama akwai, ka ɗauka kawai ka fara rubutu, ka ce su kwafa, yara suna ta kwafa, suna ta kwafa, sai ka ga me amma kwafa, sai ka ga samu a aji wani yaron bacci yake yi, yana ta bacci, yana ta waye, saboda me ka gama kuma, saboda me ya san cewa ai kamar ma ɓata lokaci ne zai yi kawai wurin kwafa ɗin, wurin waye kaza kaza da sauransu. Duk da ba mu ce ah yes, kwafan wannan ma shi ma abu ne da yake koya ma yara mai note ko rubutu da sauransu. To amma me ya kamata a ɗan yi modernizing ɗin wasu abubuwan, sai ka ba su wani abin ka ce su kwafa, yauwa a kwafa, wani abun kuma fa sai zama to dama already ka tsaro shi.
Kawai ka zo bayani zai sai ma'ana dai abin da nake nufi shine me a da can ga hanyoyin da ake bi. Yes, a iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, ba su da, ko in ce malaman, ko in ce mutanen da da yawa ba su da irin schedule, ba zan ce schedules ba, ba su da irin abubuwa da yawa da yawan gaske. In aka ce mutum yana karatu, ko wannan karatun yake yi shi kadai. Amma yanzu mu rayuwar mu ta canja, ba kowa ke irin wannan rayuwar ba. Zaka samu yaro yana zuwa makaranta, in ya dawo shi ke aike a gida. Yana zuwa makaranta, wani yaron in ya dawo sai ya tafi tallan fiya wata sannan zai kawo gida a ci abinci. Wani yaron sai ya yi aiki, wani yaron sai ya yi, wani yaron sai ya yi. Ma'ana schedules ɗinsa sun masa yawa, ba shi da lokacin da zai zauna ya wani research na musamman ko ya wani abu ko ya samu wani ma da zai masa extra lesson, bai da wannan lokacin. Saboda wanda daga makaranta yana dawowa kawai ya tafi wata makarantar, yana dawowa cire kaya zai kawai ya ci abinci ko ya koma wata makarantar. Ma'ana lokutan sun yi kaɗan da yawa, bai da wannan lokacin. So haka me sai ka samu kawai an zo jarabawa kawai shine zai dan samu dama ya dan yi karatu. Yawa ba ruwan shi da wani ya haddace ko wani abin nan. Ma'ana ana samun raunin ƙwaƙwalwa da yawa na yara a yanzu, ba sa takura ma kansu wurin su ga cewa sun haddace abu idan malami ya koya musu, sakamakon me yanayin hanyar da ake koya musu da sai yaro ya zo ya tara note da yawa, in ka ce maka bayanin guda ɗaya zai ce bai iya ba, kuma ba zai iya ba, yaro ne shi ƙarami. Saboda me lokacin da aka bayar na kwafa da kuma lokacin da malamin yake rubutu da lokacin kuma da yake kwafa ba su da yawa, da lokacin kaɗai da za a mai bayani ɗan mitsitsi ne. To haka kun ga za a fahimta. Ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suleiman daga Najeriya.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan uwa Malam Suleiman.
Eh.
Na'am.
Hello.
Ina jin ka, ina jin ka. Kaman tibin ka yana kunna ko ka dan matsa da kusa da akwatin talabijin ɗinka sai ka yi karatun da za ka yi.
Karat. Na'am.
Yauwa, na ce to ina jin ka, yi karatun da za ka yi. Subhanallah, dan uwa Malam Suleiman dai kun ga dai ina ta faɗi kullum, ni bana son ina ta tunatarwa dai da dai wasu abokan namu sababbi ne da shigowa a cikin shirin, da haka sai ka samu cewa sun kira amma kuma me suna a me ake cewa sai su kunna wai suna so su ji sautin su ya fito tukuna a jikin talabijin, kuma haka sai ya zamanto network din ya tsinke ya ba su samu ba. Dan haka dai ina ƙara jan hankalin abokanmu ga wanda suke zuwa sababbi ga kuma wanda suke dama can tsofaffi sun saba kira, da Allah idan mutum ya kira ka ji ni a waya tamkar muna magana ne da ni da kai, kakka ce sai ka ji sautin ka akwatin talabijin, a ka bar su mama su yaya su waye yan gida su ji ka kai kuma ka ji ni. Yauwa, daga bayan an sa maimaici sai ka zo ka ga kanka, ka ga sunanka, ka ji muryarka, kana kallo kana abin nan da sauransu. So wannan zai baka dama wurin ka kira ɗin ka kuma yi in karatu za ka yi ka ba da irin gudunmawar da kake so za ka bayar a cikin shirin. Muna godiya dai gare ku ga baki ɗaya, Allah saka muku da alkhairi da ku da waɗanda suke ƙoƙarin haɗa mu da ku a baki ɗaya. To yan uwa, kamar da yadda muke faɗi cewa lalle to ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yauwa, Allah ya taimaki. In ce da wa muke tare? Wannan dai babanmu ne ko?
Kana magana da Usman.
To Malam Ibrahim daga wannan.
Usman ne Nigeria. Ibrahim ne zai yi magana da ku. Zai yi karatu.
Na'am. Na'am.
Ibrahim ne zai yi karatu.
To bismillah, bismillah Ibrahim, muna jin shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Malam Ibrahim, kaman akwatin talabijin ɗinku yana kunne sai a ɗan rage sauti, ko kuma shi Ibrahim da zai yi karatu sai ya ɗan fita daga waje ya ji mu tamkar muna magana ne a waya.
Ibrahim. To, yi karatu.
Yawwa.
Assalamu alaikum. To ga Fatima nan za ta yi karatu. Daga Najeriya.
Yawwa, to shi To shi kenan muna jin ta.
To, shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها ربنا راغب. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغب. فذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا صادقين. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Masha Allah.
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون.
Masha Allah, masha Allah, Malama Hafsa, ko in ce yar uwa ga Ibrahim da suka kira, muna godiya da wannan kira da kuma karatu da ta yi mana mai daɗi. Sai dai naji kaman irin ta taho ne da gudu aka bata take yin magana. So dai Allah ya saka da alkhairi. Duk wannan me Allah ya ce me ko menene, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. In aikin alkhairi shi ya kamata a ce kuna yin me tanafus, shine mai kaman rigegeniya. Yauwa, rigegeniya haka ake cewa da Hausa in dai ban manta ba. Yau rigegeniya, in ka ga wani yayi aikin alkhairi, to kai ma ka yi ƙoƙari ka zo ka ga kayi, kai ƙoƙarin ma ka ga kafi shi. So wannan shine haka tamkar ita kanta zuwa makaranta, kamar yadda muke faɗi. In ka je maka kaga abokanka suna ta zuwa, suna ta zuwa, yawa, to kai ma ka dage kai ta zuwa, kai ta zuwa. Yan uwa dai, kamar yadda kuka sani cewa wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye, kamar yadda kuka yan uwa suna kira, kuma za ku iya kira ku ba da gudunmawar ku a ciki. Maudu'in dai shine mai kin zuwan yara makaranta. Muna ta magana akan malamai. Yawa, malamai ya kamata a ce lalle malami kana da dauri, ko ce kai ne ma asas, yawa, wurin sanya yaro ya ji yana, zan ce asas ko watakila zai iya zama asas in ka cire iyaye ko ƙwarai kai ne dai na biyu dai, ko in ce ma ba a saka a na ɗaya ba, domin akwai yaran da suke wasu su suke sa kansu ma a makarantar. Misali, kawai sun ga abokansu suna zuwa, su ma sai su dinga bin su a hankali a hankali, shikenan sai su zama 'yan makaranta. So da haka dai kai malami kai ne asas wurin ka sanya ma yaro ya dinga zuwa makaranta ko kai ya dinga zuwa makaranta. Shine mai ta hanyoyin da kake karantarwa. Muna ta gani kamar da muka faɗa yanzu a zamanance, ɗalibi zo makaranta, tun daga kan hanyar shi ya haɗu da abokin shi, ya haɗu da malamin shi, an zo an gaggaisa, an yi wane ne, an yi waye, yana son wannan malamin. To kai ma kaka ce wani a ƙasar Hausa nake, ai in na dinga ma wannan yaro zai raina ni. Wallahi ba wani raina ka da zai yi yaro. In ka ga yaro ya raina ka, to lalle kai ka jawo wani abin da zai raina ka din. Babban raini kuma shine mai a aji ga ɗalibi shine mai ya ji baya fahimta abin da kake karanta masa. Yawwa, zai ji kawai takura masa kake yi, to shine babban raini kenan. Bayan da za a yi hango ka daga nesa ya ce zai gaishe da kai yadda ya kamata. Sai dai yau akwai irin wa masu irin gaisuwar sufurin ko da ake ko in an gama da misali aka ce ya sai dai ina yau irin dan wannan abin da ake sai an ce ina yi ne ko ina kwana da waye da sau. To in ka ga yara suna irin wannan da yawa, in yara ne in mutsi mutsi, to lalle kai a matsayin ka na malamin su lalle kai ka koma ma kanka, ko shin anya ko abin da nake ma yaran nan da wannan kai akwai wannan da sauransu. Amma in ka ga yaro ya taho yana hango ka da gudu, ya taho haka, malam ina kwana, malam ina gajiya, malam ina waye da sauransu, to lalle ka san cewa abubuwan da kake musu lalle suna fahimta kuma suna son ka suna. To wannan kuma shine ya kamata a ce lalle kowane malami ya yi ƙoƙarin ya jefa ma ɗalibansa san sa a zuciyarsu. To ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. To subhanallahi, ga kira ya shigo kuma amma ya katse. Yauwa, zan dan baku wata kissa kaɗan akan ni gare ni. Misali makaranta lokacin ina akwai makarantar da ne, ko in ce lokacin muna secondary ko kai ina jin kunya ko da ban da lafiya, in dai ba rashin lafiya ta kai ta kawo ba, a ce wai ban je makaranta ba. Sakamakon me? Ina jin kunyar wasu daga cikin malamai na a ce ban je ba, saboda me? In har ban zo ba sun dinga tambaya kenan, ina wane, ina wane, ina wane. Kaɗan daga cikin kun ce ɗaya daga cikin su shine mai akwai wanda yake shine wannan ɗinmu, me yake, Malam Rufa'i, Rufa'i Sabo, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan mutum duk lokacin da na ji cewa kawai wata kasala ta kama ni ko wani ina ɗan jin ciwon kai ko ɗan zazzaɓi kaɗan ko waye, to wallahi in na tuno da shi sai in ji kawai kwanda in tashi in tafi, saboda na san me zai ta cigiya ta ina nake. In kuma na zo zai ce wane me yasa baka zo makaranta ba? Sai ya tambaye ni me yasa baka, ma'ana yana kulawa sosai da sosai. Kai ba ma shi kaɗai ba, dukkanin malaman makarantar da muka karatu CQS a Yagi a wancan lokacin, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamai ne wallahi wayayyu ga baki ɗayansu, masu kuma ƙoƙari kullum da bibiyar yadda za su ga sun ƙulla alaƙa ta me, ta soyayya zan ce ko me ya soyayya tsakaninsu, lalle su ga sun yi wani abu da zaka ji lalle dole kana son su. Malamin zali ɗaya daga cikin su wannan zai kira ka gida ya kai masa kaza ko ya maka kaza ko haka, ma'ana sai suka ɗauke ma matsayin me, su malaman mu ne, amma sai suka ɗauke ma matsayin abokansu, abokan shawaransu, abokan kaza, abokan kaza. In an zo an yi karatu kawai tamkar chatting, an yi karatu, an yi karatu, zai jefo ma tambaya wane kaza kaza, a yi dariya, in kai ba daidai ba ya ma ba za a yi dariya ba, za a yi chapter haka dai. Sai zama to cewa dukkanin yan dufa a ma'auna lokacin kowa kai na taɓa yin me ake cewa tam ne ko na taɓa yin tam guda ban taɓa fashi ba, barantane a ce na yi me, barantane ban taɓa makara ba, kai zan ce barantane a ce na yi fashi.
Kullum, ko in ce kusan kullum ni nake zuwa ma ina buɗe gate ɗin makaranta. Hatta shi kansa proprietor makaranta, Allah ya saka masa da alkhairi, Malam Kabiru, sai da wani lokacin in na zo gidan zan kwankwasa a bani mukulli. Kai, akwai lokutan da in ya zo ya gani na kwankwasa ɗin nan sai ya mun faɗa, kai ya a nan gidanku ne ka shiga? Kai, akwai ranar da ya ce min ma in na ƙara ganin ka ka zo ka tsaya a bakin ƙofa baka ba tare da ka shiga ba, wai sai ka kwankwasa an waye. To sai na irin da irin na ɓacin rai da waye da sauransu. To ma'ana shi ma kun ga me wannan, kun ga ba ma malamin ba, wanda ya kirkiri makarantar, proprietor makarantar kansa kenan. Haka suke ƙoƙari kullum wurin jawo me ɗalibai a jiki. So kun ga wannan sai ya jawo min me in na ji ma zan yi fashi, ba wai kamar yadda na gaya muku ba ma fashi ba, makara. In aka ce an sa doka, makara kanta sai na ji in ina tafiya a hanya, mashin ko wani abu da sauransu a hanya, na ga lokaci ya wannan, to kai zaka ce ni irin taɓaɓɓa taɓaɓɓa ne da sauransu, yanda nake sauri, yanda nake gudu, yanda nake waye da sauransu. Saboda dai a ce na je makaranta akan lokaci. Sakamakon me? In na je na san sai sun tambaya, ka yau wane ya aka yi baka je, ya aka yi ka makara, wane ne kaza ka irin wannan abin. Sai ya samun, sai suka samun san makarantar sosai. Sai na ji ko da yaushe kai ko ma me yake zan je dama normally sai bayan la'asar ake tashi, ana extra lesson, ana waye da sauransu. To sai ga wani lokacin ya kare amma ba tare da mun gaji ba. Ga kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatima ce za ta yi karatu.
To Allah, to muna sauraron ta da ƙasar Niger ko?
Fatima Usman daga Najeriya. Eh, Najeriya, Najeriya.
Ya au to Najeriya ne, to shikenan.
Eh, Najeriya.
Fati ko ko si tam ko si Ibrahim ne naɗa suka dawo.
Fatima, Fatima Usman. Ibrahim bai dawo, ita ce bata yi da karatun nata ba. Sai katin ya ƙare, sai na ƙara recharging yanzu.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, muna sauraron ta, muna jin ta.
Amin. Amin. To shikenan.
Yawa. Na'am Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله
Na'am. Tanzilul kitab.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس قالوا لهم أعداء وقالوا بعبادتهم كافرون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أن
Masha Allah, masha Allah, kai Malama Fatima muna godiya ƙwarai da kuma abanta da ya kira. To ƴan uwa kun ga iyaye, kun ga fa haka ake fa wurin ƙara ma yaro gwiwa ko tashji'i, me ake cewa masa, ƙara ƙarfafa gwiwar yaro. Kun ga yanzu Fatima gobe sai ta ƙara dagewa sosai da sosai. To haka ake so, haka ake so. Allah ya saka ma iyayenta da alkhairi, ko in ce Allah ya saka da alkhairi da wannan tashji'i. Muna fatan dukkanin iyaye za su dinga ƙoƙari wurin mai ƙara ma wannan ƴaƴansu gwiwa wurin mai dagewa na zuwa makaranta da kuma dagewa na yin karatu shi kansa ɗin. Kamar yadda kuma muke ta ba da shawara a koda yaushe wurin mai yana daga cikin ƙara ma yaro gwiwa shine mai da kuma taimaka masa shine mai a saman masa wani karatu na musamman wanda zai dinga saurara, ko wani malami da zai dinga ƙoƙarin kwaikwayonsa ko ya dinga gyara masa karatu. Hakan zai taimaka masa sosai matuƙa wurin me in haddace ya haddace da wuri, in wani ma menene dai yayi da wuri. So yan uwa gashi dai ana nuna mana za mu je mu kalla hotuna na yara ko kamar yadda muka saba muke cewa me za mu to ga kira wai kafin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To subhanallah, kiran ya katse. To dai yan uwa dai za mu je mu kalli hotunan abokanmu don mu samu nishaɗi, mu ga irin abokanmu da suke kaza da suke kaza da kowa da irin shigarsa. Yauwa, to da haka dai mu je mu dawo sai mu ci gaba.
Gobe ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya a yi gyarawa.
In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so,
Tarbiyya ku gyarawa. Bismillah sarki Allah mai kashewa mai rayawa, mai biyan bukatun bayi shine sarkin badawa. Komai in yayi tsanani haka Allah shi ke gyarawa. Neman ilimi yayi umarni bin iyaye mai kamawa.
In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa.
Allah kai daɗin salati ga.
Masha Allah, masha Allah, muna godiya ƙwarai da wani yan uwa da suka turo mana da wayannan hotuna. Gashi nan kun ga wasu daga cikin su kaman babbaka ma suke, wasu ne dai gashi nan dai. Kuma muna ba da haƙuri ga wanda suka dan turo mana ba mu samu mun saba. A hankali a hankali za mu dinga sanyawa. Me amfanin haka shine mai kamar yadda muka faɗa, shi kansa yana ƙara ma yaro tashji'i. Mu a matsayin mu na yara a koda yaushe in aka ce, ina tunawa da lokacin muna makaranta ko aka ce wata an ɗauke mu aka kai mu gidan talabijin, gidan rediyo ne ko gidan rediyon Kano, muka yi wani quiz da waye kaza kaza da sauransu. Har gobe ba ma mantawa. Sai zaman to ko da yaushe ƙoƙari muke me idan mu dage a makaranta saboda me in an tashi za a ƙara zuwa irin wannan wuraren a zaɓe mu zaman to muna daga ciki. So haka shi ma irin wannan yaro in ya gan shi ya waye, yes, gashi an nuno shi a Afirka TV, waye shirin yara kaza, zai ji daɗi kuma zai dinga gaya ma yaran shi sai abokan shi me sai zaman to yana ƙara musu ƙwarin gwiwa wurin dagewa, musamman ya zaman to abu ne da yayi na wani bajinta. Misali kamar wannan daga shi an nuno suna yin babbaka suna waye kaza kaza da sauransu, aka ɗauke su a hoto. Sannan ɗan jan hankali wasu ya kamata muna kira ga wanda suke turowa, idan mutum ya turo ya ci ya faɗi daga inda yake domin mu sanya ko ina ga yana da kyau mu dinga sanya su cewa wane da kamar yadda muke sawa a waya, wane daga kaza. To ga kira muna ƙara samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Hello.
Na'am, da wa muke tare?
الرحمن الرحيم.
Na'am.
الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت.
Na'am.
Hello?
Wa idhal quburu bu'thirat. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما قدمت، فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان مطاع ثم أمين. إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Masha Allah, masha Allah, dan uwa Malam Abdullah, sanne da ƙoƙari da wannan karatu naka mai daɗi. Kun ga dan uwa Malam Abdullah ya huce ma surorin da muke sanyawa ko a cikin karatu, kuma ga dukkan alamu dai Abdullah yaro ne dan ƙarami wanda watakila shekarunsa ba su wuce, ni dai in na bashi da yawa in ce shekara irin 4, 5 haka. So Allah ya saka dai da alkhairi da kuma iyayen shi da suke ƙoƙari wurin mai ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kamar dai da muke faɗi shine mai ba abin da a matsayinka na uba ko uwa za ka yi a farko ka sa ma yaro ko ka tarbiyyantar da yaro a kansa shine mai illa ka tarbiyyantar da shi wurin mai ya haddace Alkur'ani ko karatun Alkur'ani. Yes, ba dole sai an haddace ba, ba wajibi ba ne ba ko kamar yadda Sheikh Abdullahi ke faɗi mai hibzul Qur'an hibzuha in ummul Qur'an kai ko hibzuha qad wajabat wa suratin sanad wa zaidun yunda ba. Yawa sura Fatiha ce kadai take wajibi ga dukkanin musulmi ya haddace ta. Amma me wa suratun sanad yana magana a sallah, yawa karantun sura wannan sunna ne ko wa zaidun yunda ba mutum ya kare sura 1, 2, 5, 10, 1000 ya haddace kaza. Yawa surorin Qur'ani sun kai 1000 kuwa? To shikenan dai kai dai ma dai ko ma guda nawa ne dai ƙarin dai da zai wannan mandubi ne, amma dai abu ne da zai taimaka mai rayuwar yaro da gasken gaske. Idan aka tarbiyyantar da shi wurin mai ya haddace Alkur'ani mai girma, za an gama taimaka ma rayuwarsa kenan. Shine ma ai kamar yana daga cikin farkon abin da mai Yake wajibi ga iyaye su tarbiyyantar da yaransu akai ko shine mai sanin Allah ko sai sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana san Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma san ahalin gidan shi. San Allah, in ka karantar da yaro san Allah, me babban sanin Allah? Ko in ce san Allah ko sanin Allah, me babban abu da karantar da shi shine Alqur'ani ko? In ya san Alqur'ani zai karanta surori ga sunan tun daga farko ma me waye Allah. Ɗaya daga cikin uwa ta karanta mana ita, hatta ma mana tarjama ta, shine mai suratul Qul huwallahu ahad ko Qul huwallahu ahad. In ya san wannan da fassara ta da waye, ka fara masa tun daga matakin farko kenan. Yayi izu 1, yayi izu 2, 3, 4, 5, duk wayannan na ƙasa ƙasan kusan duk suna magana ne akan tauhidi, sanin Allah. To kun ga me ka koya masa wani abu juzu'i wanda yake na wajibi akan ka ka sauke, musamman irin in ka kai shi makaranta da irin malaman su suna irin koya musu tarjama waye haka kaza kaza da sauransu. In kuma dama already yaron ya iya larabci, to kun ga me zai samu sauƙi wurin koyan wurin fahimtar Alkur'ani. Da sannan me sai san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasa shi a makarantar islamiyya, ya karanta hadisi, ya wane ne, an karanta da shi kaza kaza, wannan kayan babban taimaka masa kenan. Yawa, kamar yadda dai muke faɗi, wannan shiri muna tattaunawa akan maudu'in kin zuwan yara makaranta. Maudu'i ne mai muhimmancin gaske kamar yadda muke faɗi. Iyaye za ku iya kira domin ba ma 'yan uwa shawarwari, musamman a wannan yanayi da muke ciki, kafin mu zo kan waɗanda ma kwata-kwata ba sa iya zuwa makarantar kanta. A wayannan masu fa iya zuwa makarantar ne amma ba sa zuwa da wa'annan dalilan. Akwai wanda ba sa iya zuwa fa kwata-kwata fa, sai dai fa kamar yadda na faɗa, akwai yaran da su suke kai kansu makaranta, akwai yaran da su za su je su ci abinci, su nemo abinci, su ne za ka same suna tallan fiye wata, za ka same su suna tallan me ake cewa ma, gashi nan dai abubuwa suna tsince-tsince suna abin nan. To duk wannan za mu zo mu musu shiri na musamman da hanyoyin da ya kamata a ce an warware. Kash, muna ta koro bayanai da ni da ku yan uwa, sai dai gashi ana nuna mana cewa lokaci ya ƙure. Wai ana cewa me, ko in ce masu iya magana kan cewa laifin daɗi ƙarewa ko. To wannan shiri namu ya zo ƙarshe, don haka a nan za mu dasa aya da ni da ku baki ɗaya, sai mu taru a wani satin idan Allah ya kai mu ranar Asabar domin ci gaba akan, ko in ce daga inda muka tsaya. Ba abin da ya saura sai godiya ga wanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shiri, tun daga kan dan uwa Ammar wanda yake shine mai ɗaukan hoto, sai dan uwa Walid can Mahjub da yake kula da sauti, ya dan karo min sauti da ƙarfi dan ji ku ko ya rage in ya so, duk dai gashi nan dai haka kuke ji na kuma gabaki ɗaya. Sai kuma Yahaya Ahmad wanda yake kula da rubuta min sunan ku da ɗaga waya, da kuma wanda yake fitar muku da shiri din shine mai Hani Al Mahmud, sai kuma mai kula da ɗakin watsa labarai Ahmad Yunus Almadani wanda muke kira da Abba, mai muku shirin Afritech. Sai kuma ni da na gabatar da ni da ku da muka gabatar da wannan shiri din, ko in ce da ni da na gabatar da ku da kuke kallon wannan shiri din, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a wani satin.